Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Abba ne ya zo ya ɗaga ta daga durƙushen da take. Ya juyo ta suna fuskantar juna ya ce, "Nasrin, kin tabbatar za ki iya auren Lukman? Kina son shi? Kada ki saka a je a yi biyu babu, kin ga dai halin da muke ciki." Ɗaga masa kai ta yi alamar tabbatarwa sannan ta ce, "Tabbas zan aure shi don dawo da farin cikin yayata. Amma ni ban san meye soyayya ba bare na gane ina son shi. Na dai tabbatar zan iya rayuwa da shi har abada matuƙar zai kula da ni." Abba ya kalle ta sosai yana jin ƙaunar 'yar tasa na ƙara ratsa shi. Alhaji Zaid ne ya ƙarasa gurin ɗansa da ke tsaye gun kamar an dasa shi. Ya ce, "Lukman, ka dai ji abin da Nasrin ta faɗa. Shin kai ma ka shirya yin sadaukarwa ga masoyiyarka kamar yadda ƙanwarta ta yi?" Sai a lokacin Lili ya ɗago kai ya sauke dubansa ga Nasrin. Ba laifi ita ɗin ma kyakkyawa ce kamar su ɗaya sak da Sabrin. Sai dai ita ta fi Sabrin ɗin hasken fata da manyan ido. Idan kuma a halayya ne zai iya cewa ba su da bambanci sai abin da ba a rasa ba, tunda duk abu ɗaya ya yi su. Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya sauke ajiyar numfashi. Yana so ya yi magana amma bakinsa ya ƙi buɗuwa. Jebi ne ya dafa shi yana faɗar, "Wannan shine karon farko da zan nemi alfarma a gunka ɗan uwana. Dan Allah ka yi haƙuri ka yi wannan sadaukarwar wa Angel ɗinka. Na san ka fi kowa son ta, ba za ka so ka rasa ta ba." Jikin Lili ne ya yi sanyi matuƙa da jin roƙon da ‘'yan uwansa ke masa. Sai da ya ɗan yi jim kamar ba zai ce komai ba sannan ya buɗi baki ya ce, "Duk na ji roƙonku. Haƙiƙa ina matuƙar son my angel, don haka zan iya sadaukarwa a gare ta. A yanzu na ajiye matsayina na mijinta na dawo matsayin yaya Lukman ɗinta mai son ganin farin cikinta. Don haka na karɓi tayin Nasrin da hannu bibbiyu. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." A sanyaye ya yi zancen. Dukkan mutanen ɗakin suka amsa da amin cikin farin ciki. Nasrin ce ta tako zuwa gabansu ta ce, "Na gode sosai yaya, Allah ya bar zumunci." Nan take ya saki Sabrin saki ɗaya ya juya a hanzarce ya bar ɗakin. Jebi ya bi shi cikin sauri gudun a samu wata matsala. Fitowarsu daga ɗakin ya yi daidai da ƙarasowar Afra cikin hanzari ta zo duba ƙawarta. A gurguje suka gaisa har ta sa kai za ta wuce Lili ya kira sunanta. "Afra, don Allah tsaya ki ji." Juyawa ta yi ta tsaya inda take ya tako zuwa wajen ya ce, "Dan Allah ko kin san adres ɗin wanda Sabrin take so? Ina nufin inda zan same shi a yanzu." Shiru ta yi tana tunanin me kuma zai yi da adres, kar fa ta gaya masa a je a yi wata ɓarnar. Shi ne ya katse mata tunani da cewa, "Don Allah idan kin sani ki gaya min, zan je na sanar da shi cewa na bar masa Sabrin ya zo a ɗaura musu aure." Nan da nan fara'a ta bayyana a fuskar Afra ta ce, "Don Allah da gaske kake yaya Lukman?" I, ya bata amsa a taƙaice. Cikin tsananin murna ta ce, "Allah sarki yaya Lukman, Allah ya saka maka da alkhairi. Abokin mijina ne, bari na kira shi na ji ko ya farfaɗo daga sumar." Ashik ta kira ya tabbatar mata da farfaɗowar Asim ɗin, sai dai ya gaya mata yana cikin wani hali. Ga mu nan zuwa yanzu insha Allahu, daga yanzu wahalarsa ta yanke. Daga haka ta kashe wayar ta dube su ta ce, "Yaya Jebi, don Allah ku bari na dubo jikin Sabrin sai na raka ku, mijina yana can, daga can za mu wuce gida." Tana gama faɗa ta juya ta shiga ɗakin. Can bayan wasu mintuna sai ga ta fito suka rankaya sai asibitin da aka kwantar da Asim. Ko da suka isa ƙarfe 8 da kusan rabi na dare, kai tsaye ɗakin da yake suka nufa. Cikin sa'a kuwa suka tarar da su Mom da Daddy, Yaya Mubin da Muniba duk suna gun. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Afra ba, domin tana so kowa ya ji abin da Lukman zai faɗa da kunnensa. Asim na ganin Lukman ya miƙe zaune yana faɗan, "Me ka zo ka yi min? Ka zo ne ka ƙarasa ni?" Daddy ne ya fi Asim da ido yana neman ƙarin bayani. Lukman bai ce komai ba sai murmushin da ya yi. Asim ya ci gaba da cewa, "Bayan ka raba ni da farin ciki na, yanzu kuma me ka zo ka mun?" Murmushi sosai Lukman ya ce, "Na zo ne domin na dawo maka da farin cikinka, kamar yadda na raba ka da shi daga farko saboda son zuciyata." Da mamaki kowa na ɗakin ke bin Lukman da kallo suna neman ƙarin bayani. Sai yanzu Ashik ya samu damar yin magana ya ce, "Lukman, idan ka san da wasa ka zo nan, don Allah ka tafi, kada ka ƙara mana wata damuwar."
Jebi ne ya ce, da gaske mun zo nan ne domin dawo masa da Sabrin. Nan fa farin ciki ya bayyana a fuskokin mutanen ɗakin. A ciki kuwa har da Asim, duk da bai gama yadda ba. Dadi ne ya dube su ya ce, ‘'yan samari, ku zo ku zauna, ya faɗa yana nuna musu kujerun robar da ke wurin. Zama suka yi kusa da Asim. Lili ya fuskance shi sosai ya ce, a yau ɗin nan na fahimci menene soyayya. A yau ɗin nan na fahimci menene soyayyar gaskiya. Sabrin ɗinka na can cikin wani hali, yanzu haka bata san inda kanta yake ba, tana cikin halin suma. Numfashi ya ja ya sauke yayin da Asim ya zazzaro ido alamun kaɗuwa da tsoro. Bai damu da hakan ba, ya ƙara matsawa kusa da Asim ya kamo hannunsa ya ce, a yau na sadaukar da soyayya ta wa farin cikin ƙanwata da naka. Ina mai maka albishir da cewa na saki Sabrin a ranar ɗaurin aurenmu ba tare da ta tare ba. Na haka ba idda a kanta. Ko gobe ne ka so za ka iya zuwa a ɗaura muku aure. Ni na bar maka sadaki da duk wani abin da na bayar don auren nan. Ka yi hanzarin zuwa ga masoyiyarka domin ku rayu cikin farin ciki. A sanyaye yake magana, yana gama faɗa kuma ya miƙe ya nufi hanyar fita. Cikin hanzari Asim ya miƙe domin jin wannan labari ya dawo masa da kuzarinsa. Ya je ya runguma Lukman ɗin yana faɗan, na gode maka sosai lilinmu. Haƙiƙa ka cika ɗan uwa na gari. A yau tsanar da na yi maka ta rikiɗa ta zama soyayya. Mun gode da wannan sadaukarwa. Ladan tukuicin wannan albishin kuma shine zan baka auren ƙanwata Muniba, na san ba za ta ƙi zaɓina ba. Kowa da ke gurin ya zuba musu ido, sun burge kowa. Idon Muniba ya kawo ruwa, tabbas ba za ta iya ƙin zaɓin yayanta ba, mai yawan ƙaunarta ba. Ta san ba zai zaɓa mata abin da zai cutar da ita ba. Lukman ya yi murmushi. Kafin ya ce wani abu tuni Dadi ya karɓa zancen da cewa, kar ka ji komai Lukman, in har kana son Muniba to ka karɓi tayin Asim, don na san ba za ta ƙi zaɓin yayanta ba. Kallon yarinyar da aka kira da Muniba yayi, tabbas kyakkyawa ce, domin tana matuƙar kama da Asim, sai dai ba zai ƙi tayin ƴar uwarsa Nasrin ba. Saboda haka ya kalli Abba sannan ya mayar da dubansa ga Asim ya ce, ban ƙi tayin ka ba Asim, amma tun kafin zuwa na nan na samu wacce za ta maye min gurbin Sabrin. Ba kowa bace face Nasrin ƙanwarta. Dan haka na gode sosai, sai dai nima ina roƙon wata alfarma a gunku. Zuba mishi ido suka yi, Asim ya ce, ina jin ka lilin mu, faɗi ko ma miye, insha Allahu za mu maka. Murmushi sosai yayi ya janyo hannun Jebi sannan ya ce, ga ɗan uwana Jabir, yayan Sabrin ne wanda take bi. Idan kun amince ina so ku mayar da kyautar da kuka min a kansa. A razana Jebi ya ɗago kansa ya kalli Lukman, sai dai ya kasa cewa komai. Lukman ya ce, bro, kada ka mun gardama. Ka san na fi kowa sanin ka da abin da kake so, ko baka faɗa ba kana son Muniba, domin ina lura da kai tun shigowar mu nan kake satar kallonta. Sunkuyar da kai Jebi yayi bai ce komai ba. Asim yayi dariya ya ce, ba komai lilinmu, na bawa yayanmu ƙanwata Muniba. Dadi ku ne shaida. Ya ƙarashe zancen yana kallon Dadi. Juyawa yayi zuwa gun da Muniba take ya ce, Muni, ga zaɓin da na miki. Na san dai ba za ki ƙi yayana ba ko? Ya ƙarashe zancen yana murmushi. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, yanda ka ce lovely bro. Ya ji daɗi sosai da bata watsa masa ƙasa a ido ba. Ya juyo zuwa inda Jebi yake ya ce, yayanmu, ga amanar ƙanwata nan. Da fatan za ka riƙe min ita amana kamar yadda zan riƙe ƙanwarka. Ka ga yanzu mun zama surukan juna kenan. Ya ƙarashe zancen yana ‘yar dariya. Kunya ta gama rufe Jebi, don haka ya ja hannun Lukman suka juya suna faɗan mun gode sosai. Suka fice daga ɗakin. Bayan fitar su, ɗakin jinya ya rikiɗe ya zama ɗakin murna, tamkar gidan biki haka suka zauna suka sha hirarsu ana ta raha da murna. Tuni Asim ya warke sarai kamar ba shi ya farfaɗo daga suma awanni 3 da suka wuce ba. Tun a daren ya so zuwa duba bebinsa, amma su Dadi suka lallaɓa shi da cewa ya bari gobe su nemi sallama, tunda ya warke sai su je dubo ta gaba ɗaya. Haka kuwa aka yi, da safe aka sallame shi, suka tattara inasu suka bar asibitin. Gida suka fara zuwa, kowa yayi wanka suka shirya. Da misalin 12 na rana Asim ya kira Ashik dan ya zo su je tare. Bayan ƙarasowar Ashik da matarsa, duka suka ɗunguma zuwa asibitin da Sabrin take har da su Dadi. Afra ce ta yi musu jagoranci har ɗakin da aka kwantar da Sabrin ɗin. Isar su ƙofar ɗakin yayi daidai da zuwan Yaya Abbas da Baba asibitin.
Don haka a tare suka shiga ɗakin. Ko da suka shiga sun same ta ta farfaɗo daga suman, sai dai yanayin jikin nata ne ba ƙwari. Asim bai ko jira an yi gaishe-gaishe ba, a sukwane ya nufi gaban gadon don ganin halin da bebinsa ke ciki. Ita ma tana yin arba da shi ta yi azamar tashi zaune daga kwanciyar da take. Nan fa suka hau murnar ganin juna. Kafin ya yi magana Sabrin ta riga shi faɗar, "Baby na, baka mutu ba ko? Dama na ce ka jira ni, duk daren daɗewa zan dawo gare ka. Kuma har yanzu ina kan alƙawarina, don Allah kada ka mutu, my Asim." Murmushi ya yi sosai, sai yanzu ya lura cewa bata san wainar da aka toya a jiya ba. Lili da ke cikin ɗakin tun ɗazu yana jin zancen Sabrin ransa ya sosu, sai dai ba yanda ya iya da aikin ƙaddara. Murmushin yaƙe kawai yake. Murmushi Asim ya jefe ta da shi sannan ya ce, "Ayya, ai insha Allahu daga yanzu ba za mu ƙara yin nesa da juna ba. Nesa da juna ba, baby na. Dama can tsautsayi ne da kuma makircin mahassada. Kwanan nan za a ɗaura mana aure insha Allah." Da alama dai Asim da Sabrin sun manta cewa akwai iyayensu da yayyinsu a ɗakin. Shi yasa suke ta zuba soyayyarsu. Kallonsa ta yi kanta a ɗaure, ita a iya saninta an ɗaura mata aure jiya, kuma ba a aure akan aure. Kamar ya kenan? Ta tambaye shi. Nan ma sai da yayi murmushi sannan ya ce, "Lilinmu ne ya sadaukar da ke a gare ni domin farin cikin ki." Saurin juyawa ta yi ga Lukman ta kalle sa cike da mamaki. Bakinta na motsi alamar tana son ta tambaye sa amma ta kasa. Matsowa yayi yana murmushi ya ce, "Zancen sa haƙƙun ne. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri yaya Sabrin. A jiya na sake ki saki ɗaya a lokacin da kike cikin halin suma. Wanda na aikata haka ne ba don son raina ba, sai domin ceto rayuwarki." Nisawa yayi sannan ya ci gaba, "Na sadaukar da ke ga Asim ɗinki, da kaina na je na nemo miki shi don ki rayu a cikin farin ciki har abada." Yana gama faɗa ya juya ya kalli Nasrin ya ce, "My Nasrin, mu je waje mu yi hira." Tana murmushi tare da sunna kai ƙasa cikin alamun jin kunya ta bi bayansa suka fice. A lokacin da ya furta kalmar saki sai da Sabrin ta girgiza, duk da cewa ba ta son auren, amma ta yi farin ciki da wannan sadaukarwar tasa. Sai dai kanta ya gama ɗaurewa, cike take da tarin tambayoyi da take so ta yi, amma bata san ta ina za ta fara ba. Baba da Dadi kuwa tuni suka bar ɗakin ganin ya zama filin masoya. Ita ma Sabrin a ranar aka sallame ta gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa gidan su Sabrin har su Mom da Dadi. A can ne suka ƙara tattauna maganar auren Asim da Sabrin, kuma suka shaida wa su Umma kyautar da Asim ya yi wa Jebi da ƙanwarsa. Sun yi murna matuƙa. Bayan wani ɗan lokaci su Dadi suka juya zuwa gida. A yammacin wannan ranar Dadi ya tara 'ya'yansa maza, wato Asim da Mubin, domin su tattauna zancen wannan auren da ya zo da gaggawa haka. A nan ne Abba ya yi wa Mubin umarnin ya sanar da wacce yake so zai tura magabatansa zuwa jibi. Idan ya so kamar bayan wata ɗaya da bikin Asim sai a yi nashi. Mubin ne ya roƙi Abba da a haɗe bikin domin a tare yake so a yi, don ya cika wa ƙanin nasa burinsa. Da haka zaman ya watse, Abba na sa musu albarka. Tun daga wannan lokacin ɓangaren angwaye suka ci gaba da shirin biki gadan-gadan, domin a cikin sati 2 suke so a yi komai a gama saboda kada baki ya yi wa amarya Sabrin yawa. Domin mutanen gida ne kaɗai duk suka san an yi canjin ango. Mom da kanta ta kira Azima ta shaida mata auren 'ya'yanta ya matso nan da sati 2. Na haka ta shirya ta zo Najeriya domin a yi komai da ita. Mubin ya kira masoyiyarsa Mubina ya shaida mata umarnin abbansu. Jiki a sanyaye ta sanar da iyayenta, duk da ta san suna da rufin asirinsu daidai gwargwado, amma sai take ganin shirin aure a cikin sati 2 kacal kamar an matsar da su ne. Ƙannen Dadi da yayyinsa ne suka je nema wa Mubin aure a gidan Alhaji Bashir Baba Babba. Iyayen amarya sun yi farin ciki sosai, amma sun nuna damuwarsu a sati 2n da aka saka. A nan suka nemi a ƙara musu lokaci don ba su da kyakkyawan shiri a lokacin. Bayan mutanen Dadi sun dawo sun sanar da shi, da kansa ya tuntuɓi baban amarya ya shaida masa ba damuwa, kawai su kawo ta da abin da suke da shi. Ba za su iya ƙara lokaci ba ne saboda tare da ƙaninsa aka haɗa auren. Ɓangaren Sabrin kuwa yanzu ta saki jiki sosai, walwalarta ta dawo. Ta kuma fahimci komai da ya rufe mata a baya, ta ba wa iyayenta haƙuri akan ɓata musu da ta yi a ranar aurenta da Lukman. Shi ma Lukman ɗin ta neme shi ta ba shi haƙuri.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.